Alqasim ɗa ne ga Muhammad, Muhammad ɗa ne ga Sayyidina Abubakar Siddiq. Da haka jikan Sayyidina Abubakar Siddiq za mu ji labarinsa da tarihin rayuwarsa yau insha Allah. Umar ibn Abdul Aziz yake cewa law kana li min al-amri shay'un, da ce wani abu na mulki yana hannuna lokacin kafin ya zama khalifa kenan, ya ce da a ce ina da mulki a hannuna, lawallaitu al-Qasim bin Muhammad al-khilafa, ya ce wallahi da na sa al-Qasim bin Muhammad ya zanto khalifan musulmai. To amma a lokacin da yake babu mulki a hannunsa, babu abin da zai iya yi. To daga baya Umar ibn Abdul Aziz ya zo ya zanto khalifa. Kullun shi yasa mukan yawan faɗin cewa ka daure a zuciyarka ka kiwa bayan Allah addu'a a lokacin da ba sani ba. Abin da ka roƙa musu ba sani ba, kai kuma sai Allah madaukin sarki ya baka wannan abin. Yanzu kaga lokacin da shi Umar ibn Abdul Aziz yake fatan Alqasim ibn Muhammad ya samu khalifanci, zai yi shi Alqasim ma bai san ma Umar ya masa wannan fatan ba ma. Yake cewa da a ce ina da wani iko da dama na sanya wani ya zanto khalifa, ya ce da zan sanya Alqasim ibn Muhammad bin Abubakar Siddiq ya zamanto khalifa. Shi kuma Umar din sai Allah ya maida shi khalifa dan kyakkyawar addu'a da yawa Alqasim ibn Muhammad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ruwayar Muslim, manzo Allah yake cewa inda a ce ɗayan ku zai wa ɗan uwan shi addu'a a lokacin ɗan uwan nasa bai ma sanya masa addu'ar ba, mala'iku za su ce kai ma abin da ka roƙa masa Allah ya baka. Da haka shi yasa ba ƙaramar riba ba ce ka daure ka kiyo bayan Allah addu'a lokacin da ba su sani ba. Malik hal ataka nabaw hadha at-tabi'i al-jalil, shin wai labarin wannan tabi'in mai daraja ya zo maka kuwa? Innahu fatan, Malik ce to barka ji wani saurayi ne, jama'al majda min atrafihi kulliha, ya tattara ɗaukaka ta dukkan sassan ɗaukakan gaba ɗaya tattara ya haɗa. Zaka samu wani mutumi babansa ne mai daraja, mahaifiyarsa kaskantacciya ce. Wani zaka samu mahaifiyarsa ce mai daraja, baban kaskantacce ne. Wani kuma sai ka samu Ubangiji ya haɗa masa duka biyu, gaban ko bayan. Wani ka samu da mamar da baban dukkansu masu daraja ne. Wani ka samu da baban da mamar gaba ɗayansu ba masu daraja ba ne. Ana iya samu. Misali, sai na Ali bin Abi Talib mai daraja ne, sai ya auri na Fatima mai daraja, ‘yar mai daraja, ƙololuwan daraja ma. Sai na Umar mai daraja ne, ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ‘yar shi na Hafsa gidan daraja, aka haɗa ta da wadda kowa daraja a duniya. Umar, sai na Umar ya auri Ummu Kulsum da Ruqayya ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴan mai daraja su ma suna da daraja kuma suka auri mai daraja. Nana Aisha tana da daraja dan ƴar mai daraja ce, ta auri mai ƙolo daraja ta shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka haka Ubangiji yake haɗa aure yadda ya ga dama. Sai ka samu ƴar wani babban mutum, sai ta ga wani da bayi da komai, lebura ne ma mai yake leburanci a gidansu, ya ce ita yake so. Na ga wani auren da yarinya aka kawo aiki gida, irin house girl ɗin nan, mai gidan mai arziki ne, matar ta yi bore ta ki zama, ta yi bore ta ki zama, sai zama yarinyar ta fahimci duk matsalolinsa. Daga gari ya waye, farko abin da yake so shine a kawo mishi ruwan ɗumi da lemun tsami. Gari na wayewa za ta kawo mishi. Time da yake fita aiki, kan lokacin ya ta gama breakfast ta ajiye masa. Duk matsalar da yake fuskanta da matarsa, ita wannan sai take ƙoƙarin kiyayewa dan kar ta samu matsala da shi a matsayinta na mai aikin sa. Sai su ai babu wanda ya cancanta ya aura sai waye? Alfasi. Kaga laifin sa? In dai biyan buƙata ce ba ya samu a wajen wannan ba, to haka Ubangiji yake ala. Sai ga an kawo yarinya abin nan boyi boyi gida, mai gidan yayi wub da ita. Haka Allah yake abin sa. Malaito shi wannan saurayin ya tara ɗaukaka ta dukkan sassanta. Baban shi ɗan Sayyidina Abubakar Siddiq. An fahimta? Kakansa Sayyidina Abubakar Siddiq. Abin nan mamarsa ‘yar gidan sarauta da ‘yar Kisra ce. A ma kakarsa matar Sayyidina Abubakar Siddiq ce, Ummu Umais.
Da aka gaya min ta ina ne shi bai tattare gaba ɗaya ba, ko ta ina ya tare. Da aka taro babansa mai daraja, kakan shi mai daraja, kakarsa mai daraja, gwaggwansa na Aisha, ta ko ina kawai zaka samu a kewaye yake da masu daraja. Malici hatta lam yafutu minhu shay. A babin ɗauka da daraja babu wani abin da ya ƙwace masa. Fa abuhu Muhammad bin Abi Bakr as-Siddiq, babansa da ya haife sa shine dan Muhammadu dan Abi Bakr Siddiq. Shi wannan an haife shi, shi babansa din an haife shi shekara ta 10 bayan hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi aikin hajjin sa na bankwana, Hajjatul Wada. Annabi yana aikin Hajjatul Wada aka haifi shi wannan Muhammad ibn Abubakar Siddiq. An gane? Mamar sa ita ce Asma bintu Umais. Asma bintu Umais. Lokacin da Sayyidina Abubakar Siddiq ya rasu, saboda kirkinta da nagartarta da halayen ƙwarai da take da shi, sai na Ali bin Abi Talib ya zo ya aure ta. An fahimta? Da ya aure ta, wannan Alqasim bin Muhammad lokacin na ƙarami, sai abin nan asafwan Muhammad bin Abubakar Siddiq, ba Alqasim ba. Ku gane Hausar. Abubakar Siddiq shine baban Muhammad. Da Abubakar ya rasu, Muhammad yana ƙarami ba? Da Sayyidina Ali ya aure Ummu Asma bintu Umais, matar Abubakar Siddiq, sai ta taho da shi Muhammad bin Abubakar gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kenan kaga baban shi Abubakar Siddiq, mamarsa Asma bintu Umais, gidan da ya tashi kuma gidan waye? Sayyidina Ali bin Abi Talib. An fahimce ni yanzu? Yawwa. To shine malai yake cewa babansa fa shine dan Sayyidina Abubakar Siddiq, Muhammad bin Abubakar Siddiq. Wa ummuhu bintu Kisra. Mahaifiyarsa shi Alqasim bin Muhammad, mahaifiyarsa 'yar gidan sarauta ce, 'yar Kisra ce. Yazdajur akhir muluki Furs, yana cikin ƙarshen sarakun da aka na ƙasan Iran. An gane? Yazdajur shine a ƙarshe abin nan, Ummu bintu Kisra Yazdajur shine sunan mahaifinta. To ita wannan baiwar Allah, ita ma ba 'yar gida ƙaramin gida bace, 'yar babban gida, dan babanta sarki ne cikin sarakunan ƙasar Iran. An fahimce ni? Da haka kenan sai aka haɗa ɗan Sayyidina Abubakar Siddiq da 'yar Kisra aure, sai suka haifo Alqasim ibn Muhammad. Wa ammatuhu Aishatu ummul mu'minin, gwaggwansa, an gane, 'yar uwar babansa. Dan baban shi ba dan Abubakar Siddiq ba ne? Kaga kenan Nana Aisha ai gwaggwan shi ai. To gwaggwan shi ce Nana Aisha radiyallahu anha. Wa huwa fawqa zalika kullihi, malice kuma ya dar hakan ma gaba ɗaya. Qad tawajjaha matahu bitaji tuqa wal ilm, malice ya sanya wa kansa kambi na tsoron Allah da kuma ilimi. Sai ka ce duk wannan alaƙar da yake da Abubakar Siddiq da Nana Aisha da wane ne da wane da wane ne, in a ce bai zanto mai tsoron Allah ba, wannan alaƙar ba za ta masa amfani ba. An gane? Dukkan mutumin da ya ji wa Allah Maɗaukakin sarki yana da matsala da Ubangiji a babin aqida, a babin ibada, a babin mu'amala, ya zanto ayyukansa wuta za su kai shi, to dangantakarka ba za ta taɓa maka amfani ba. An gane? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ayyukan suka tabar da shi, lam yusri bihi nasabuhu, dangantakarsa ba za ta masa amfani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana cikin sallar ta qiyamul layl, kawai sai Allah ya nuna masa bala'ai da musibu da fitintunu suna saukowa daga sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wace irin musiba ce Allah ya saukar? Wace irin fitina ce Allah ya saukar? Manzo Allah ya bi daki ɗakin matan shi gaba ɗaya tashe su, ya ce kowace tashi ta bauta wa Allah a wannan lokacin, saboda na ga wasu ababai da suke saukowa na fitintunu a yanzu haka. Dukkan matar da ta zanto tana da matsala tsakaninta da Ubangiji, dangantakanta ranar kiyama ba zai mata amfanin komai ba. To shine abin da malai yake faɗa a nan. Duk da dangantakar da yake da ita, ya san a kiyama idan bai bi Allah ba, ba za ta masa amfani ba, sai ya sa wa kansa, ya horar da kansa, ya zanto abu na fari mai kiyaye dokokin Allah. Abin da Allah ya ce yayi yana yi gwargwadon hali.
Abinda Allah ya ce ya bari yana bari. Da aka sai zanto shine mataki na farko da ake so mutum ya cimma a rayuwarsa, sai ya zanto ya samu ɗauka a wajen Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, to ya samu wani attuka. Sannan bayan nan wal ilm, ya sami ilimi. Ilimi shine gadan annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabawa ba sa barin dukiya, ba sa barin dinarai, ba sa barin dirhamai, abin da suke bari shine ilimi. Faman akhadha wa akhadha bi hazin wafir, dukkan mutumin da ya ɗauki ilimi, ya sifanta da ilimi, to ya samu kaso mai tsada, kaso mai daraja na annabta. Da haka babu wani abin da adam zai yi a rayuwarsa ya zanto ya ribaci rayuwarsa babba sama da a ce na bauta wa Allah ala basira ala ilmi. Duk lokacin da kake bautar Allah bisa ilimi, kai ma kafin daɗin bautar. Da ibadar da kake lokacin da kake da aka cewa ne me hujja ka ne wannan, sai ce to ni ma dai wallahi ban sani ba, na ga ana yi ne. Baya jin daɗin ibadar sama da ibadar da idan yana yin ta ya san ga hadisin da yasa yake yi, ga ayar da yasa take yake yi, ga abin da yasa yake, ya fi jin daɗin ma ibadar. Malai ce afatasabu anna fawqa hadha al-majdi majdan, shin kana ga bayan wannan ɗaukakar, bayan wannan darajar, akwai ta daraja kuma sama da wannan? Yatanafasu fil mutanafisun, wadda masu tsere, masu rigengeniya za su rigengeniya a kanta. Akwai wani daraja bayan wannan, kakanka wane, kakanka wane, babanka wane, bayan haka ka sifanta da tsoron Allah, ka sifanta da kiyaye dokokin Allah, ka sifanta da ilimi, to ka gaya mun wace ɗauka mutum zai samu a duniya kuma bayan wannan? Babu. Kawai sai dai ya jira ya mutu ya je aljanna. Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. Zalikum, malici wannan mutumin da ya cika wannan ka'idar, huwa al-Qasim ibn Muhammad bin Abi Bakr Siddiq. Shi al-Qasim dan Muhammad dan Abi Bakr Siddiq, ahadu fuqaha'il Madinati sab'a, yana daga cikin shakundum din malamai da aka yi a garin Madina guda bakwai, wadda wannan an tabbatar da a garin Madina ba taɓa yin mutane shaku. Wa afdalu ahli zamanihi ilman, kuma a lokacin da yake rayuwa babu wani mutumi da ya kai shi yawan ilimi, babu. Dukkan mutanen zamaninsa babu wanda ya kai sa ilimi. Wa hadduhum dhihnan, sannan kuma duk cikin su babu wani wanda ya kai shi kaifin hankali. Zaka na mamakin mutanen da ka ji an ce wani yana da kaifin hankali, misali kamar Imam Shafi'i. Riwayoyi sun tabbatar da ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 6. Riwaya tafi kowace tsada, tafi kowace tsawo, ita ce ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 7 gangaram. Shekara 7. Ka kwatanta yaro ɗan primary 1 a ce ya haddace Qur'ani 60, ai abin zai baka mamaki. Irin hadda Imam Shafi'i kenan. Imam Malik ibn Anas shi ma haka ya haddace Qur'ani. Ibn Baz alaihi rahmatullah bai balaga bai haddace Qur'ani. Ibn Taymiyyah bai kai takin balaga bai haddace Qur'ani. Irin wayannan mutane ga shekara 13, shekara 14, shekara 7, shekara 8, shekara 9, kuma haddar da zaka samu, haddar da yadda ka san a cassette kai play ne kake ji babu kuskure, haka ake irin wannan haddar. Haddar kuma tare da Fauzan yake cewa irin wannan hadda tana tafiya ne tare da sanin fassarorin ayoyin, tana tafiya da aiki da ayoyin, tana tafiya da sanin hukunce-hukuncen ayoyin, tana tafiya da sanin larabcin ayoyin. Haka wannan siya da Qur'ani. Mali ce to ga kaifin ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi, wa shadduhum war'an, sannan kuma a duk zamanin ba mutum da kashi tsantseni da bin Allah. Da abin da aka ce wannan abin sabon Allah ne, zaka samu yana tsoron shi matuƙa da gaske, yana tsantseni, yana gudun duniya ƙwarai da gaske. Fata'al nabda qissata hayatihi min awwaliha. Malish to bar ayi ruwain kaɗan, bari mu dawo qissar tarihin rayuwarsa daga farkonta. Wulida Alqasim bin Muhammad fi awakhir khilafati Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu. An haife shi a ƙarshe-ƙarshen mulkin Sayyidina Usman Ibn Affan. Malice a ƙarshe-ƙarshen rayuwar mulkin Sayyidina Usman aka haife shi. Lakin na tifla, malice amma sai shi wannan jaririn da aka haifa as-saghir kankanin nan, makada yadruju fi ushihi, bai gushe ba yana ta rayuwa a cikin shekarsa. Mun san sheka? Gidan tsuntsu. Gidan tsuntsu. Kai baka mamakin yadda tsuntsu yake gina gidansa? Zai ɗauko kara Ya soka a cikin wani, ya ɗauko wannan karan ya soka a cikin wani, ya ɗauko wannan karan ya soka a cikin wannan. Cikin taimakon Allah sai ka samu yayi wani ginin da idan kai aka ce ka gina ba kai suka gina ba. Waye ba shi wannan talent ɗin? Allah da sarki ba shi wannan talent ɗin. Kuma duk inda tsuntsu gidan shi yake, ya san inda gidan shi yake. Masana dabbobi suka ce ka kalli barbela. Barbela numa? Faran nan. Ba ka san barbela ba? Ba ka san ta ba? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fara idan ana damuna takan zo kan bishiya ta damu mutane da ihu. Parasol ɗin nan mai ɗan dogon baki. Zaka samu ta sun gina gida ya fi 1000 akan bishiya ƙwaya ɗaya. Amma kowace ta san gidanta, ba wadda take zuwa gidan wata. Waye ba su wannan ilimin? Allah ne. Kowace ta san gidanta. Wannan yake nuna maka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda ita barbelar ta gina gidanta ba za ta taɓa kuskurewa gidanta ba, dan ta san wahalar ta ne sa ta gina. Shi yasa manzo Allah ya ce ɗayan ku a aljanna ya fi sanin gidansa na aljanna sama da gidansa na duniya, dan kai aikin ka ne gina ma gidan. Baka qiyamul layl, baka karatun Qur'ani, baka azumin Litinin da Alhamis. Idan kaga gidan da aka rubuta qiyamul layl, Litinin da Alhamis, kaza, saukan Alqur'ani duk sati, kai ka san baka ai ba za ka je ka shiga ba ai. Ka san ba ginin ka ba ne ai. Amma sai Allah ya baka baiwa, kana yawan azkar, biyayya ga iyaye, kawai sai kaga azkar birrul walidain, kaga ce eh to ga irin namu wannan sallar daren mu ba ma yi. Ai kai ka san abin da ka aikata ai. Bal lisanu ala nafsihi basira, ba wanda zai ga maka, ka san kowa sanin kanka. To malaki cewa haka yake tafiya a cikin shekarsa hatta safat fi diyaril muslimina rihul fitnati alhauja. Malaki haka yake rayuwa wannan yaron a cikin yarintarsa, ya taso, yana tasowa, yana haɓaka, yana girma, yana yadda ƙasar ɗan tsuntsu ke girma a cikin shekarar da uwar shi ta gina. Maliki cewa har sai da aka samu wata iska mai tsanani ta fitina ta shiga gidajen musulmai, wadda tsananinta da yawanta ya kai ka ce mata ta yi kama da guguwa, shi alhauja. Guguwa ce ta taso, shine kisan Sayyidina Usman. Daga nan dama ƙofofi guda biyu malamai suka ce su suka wa musulunci a wancan zamanin kariya. Ƙofar farko ita ce shi da Sayyidina Umar. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce faɗa ya ce akwai ta ƙofa musulunci zai zanto yana da tsaro, yana da kariya, yana da garkuwa, amma akwai ta ƙofa guda ɗaya idan aka karya ta to shikenan kuma komai ma zai iya faruwa a cikin musulunci. Sai na Umar yana waje ce ya manzon Allah, wannan wace ƙofa ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai shiru bai bashi ansa ba. Da kisa sai na Umar ya faru, sabai suka ce Umar shine ƙofar da manzon Allah yake faɗin cewa daga ta karye komai zai iya faruwa. Daga kisan sai na Umar ya faru, musulunci ya samu kanshi a wani halin da kake gani har yanzu a yau. Kisa sai na Usman ya zo ya faru, kisa sai na Ali ya zo ya faru, Al-Hasan ibn Ali ya zo ya faru. Daga naka fara kakkashe musulmai masu daraja kawai. Me remote course kisa Sayyidina Umar ibn Khattab. Malik ce fastushida al-khalifatu al-Abbadu az-Zahid dhun-Nurayn. Malik ce a wannan fitinar ce fa khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai yawan bauta, mai gudun duniya, dhun-Nurayn, ma abocin haske guda biyu, dan ya auri ayan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, wa huwa munhanin bisulbihi ala ajza'il Qur'an. Malik a lokacin da 'yan tawayen ƙasar Masar na suka kashe shi, ya jingina da gadon bayansa, ya jingina a jikin wasu sassan Alƙur'ani mai girma. Lokacin da za a kashe shi, yana karanta da inda Allah ya ce fa sayakfikahumullah, da sannu Allah madaukin sarki zai isan maka. Takwabin farko da aka daba mai, jinin farko da ya tsalla akan wannan ayar fa sayakfikahumullah yadda ita ce kalma mafi tsawo a Qur'ani ko? Kalma fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Da haka a nan Allah kuma sai Allah ya isan masa gaba ɗaya. To shi ma yake a nan ne fa sai na Umar, sa Abi Huraira, su Abdullahi dan Umar da sauran sai na Ali da sauran sahabban manzo Allah da yawa sun kawo masa ɗauki cewa ba za su bari a zo a afka masa ba. Suka zo suka tara bakin ƙofa, suka ce ba za a shiga ba. Yace Kowa da kowa da ya zo ba shi kariya, dan Allah dan Annabi kowa ya haƙuri ya koma. Dan Allah kowa ya haƙuri ya koma. Saboda idan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo wajen za su ba shi kariya, idan ya rincaɓe zai zama sanadiyar ba shi kariya shi kaɗai, Allah ne san adadin mutanen da za a kashe. Kuma idan yanzu an kashe wayannan ƴan tawayen, su suna ganin su musulmai ne. Dole dole ka san fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. A babin yaƙi sai an ji ciwo. Shi yana ga bai kamata akan ba shi kariya shi kaɗai a ce an kashe sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwaya ɗaya ba. An gane? Shi yasa ya ce kowa ya bari. Gwanda wanda ya zo kisan ya zo ya kashe shi kaɗai, abin ya tsaya iyakansa shi kaɗai, kada ya taɓa wasu. An gane? Fatabu bi ithmi wa ithmika, ya zama ka tafi da laifina na kisan da kamun da laifuffukanka, amma idan aka zo aka gwabza yaƙi zai zama kashe-kashen sun yi yawa. Malai cewa wa nashiba al-khilaf al-kabir bayna amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib wa Muawiyah ibn Abi Sufyan amir bilad Sham. Malai an samu abin da ya ja wannan rikicin shine an samu barkewar rikici ne akan khalifanci tsakanin Ali bin Abi Talib da kuma Muawiya bin Abi Sufyan wanda yake shugaba a ƙasar Syria a wancan lokacin. Aka samu barkewar rikici tsakanin su biyu. Wa fi silsilatin mufzi'a, mala ya ce a jerin gwanan wasu ababai masu ban tsoro, mudhila, masu firgitarwa, min al ahadath al mutalahiqa, na daga cikin ababai da suka faru masu bibiyar juna. Wannan abin da suka dinga faruwa, yaƙin nan ya taso ya lafa, wannan yaƙin ya barke, wannan yaƙin ya barke. Mala ya ce waje tiflu saghiru nafsahu yuhmalu ma ukhtihi min al Madinati ila Misr. Mala ya ce wannan ya jawo aka ɗauko shi wani Alqasim ibn Muhammad tare da ƴar uwarsa, aka ɗauko su daga garin Madina zuwa ƙasar Egypt. Garin Madina saboda yaƙe-yaƙe sun yi yawa tsakanin musulmai, Madina ba ta zaunu ba. Saboda shi wannan yaron mahaifinsa Muhammad ya ƙi khalifanci, da aka rikicin da ya ɓarke na mulki babansa na ciki, da aka barin shi a garin Madina haɗari ne ma rayuwar su yaran. Da aka sai aka ɗauke su daga Madina don kar rikicin ya shafe su suna ƙanana, aka tafi da su ƙasar Egypt. Faqad kana alaihima an yalhaqa bi abihima. Malici wannan ya jawo dolen dole a ɗauke su daga garin Madina a kai su ƙasar Masar don a sadar da su da mahaifinsu lokacin a ƙasar Masar, ba da an gada waliyan alaiha, bayan shi baban ya waye gari ya zanto gwamna a ƙasar Masar, min qibali Amir Mu'minin Ali bin Abi Talib, ta ɓangaren Ali bin Abi Talib, baban su shi Muhammad dan Abubakar Siddiq din gwamna ne a ƙasar Masar, amma ya bar iyalin shi a garin Madina. To rikici ya barke tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali bin Abi Talib. To sai zanto duk wanda ba ɓangaren ku yaransa da iyalansa suke ba, suna hannun opposition, to dole a kwashe su a kai su inda akwai aminci, dan idan yaƙi barke sojojin wanda za su kashe yaran wannan. Amince ni? Mala yake cewa thumma ra'a azafir da fitnati al-humra tamtaddu ila abihi. Mala ya ce bayan an ɗauke shi, an kai su shi Muhammad da ƴar uwarsa, an kai su garin Misra wajen babansu, suna can ma sai suka ga faracinan fitinar jajazir ta tunkaro ƙasar Misra ɗin. Yaƙi ne riga yin caɓe ai. Da haka ko ina idan ku ne kuke da power, za ku yi ƙoƙarin ga duk inda opposition ɗinku ke da mulki, za ku je ku ƙwace, saboda zaman mulki a hannun opposition ɗinku ai trade ne ai. Shi ne abin da yake faruwa a wannan ƙasar da zaki yaƙi, Sudan. Sudan ba? Yawwa, kaga duk inda ya zama akwai wadda ba naku ba, in kuna so ku ƙara ƙarfi akan ƙarfi sai ku hamɓarar da gwamnan da ke wajen ko waye da ke wajen ku saka naku. To haka ya fara faruwa a wancan lokacin. Malik ta faqat fataqtuluhu sharra qitlatin. Malik sai aka ji aka baban su mafi munin kisa da ka iya baka taɓa ganin kisa mafi muni irin wannan ba. Baban nasu har Misra aka bi shi, aka kashe shi ma. Dan sai na Bakar Siddiq fa. To daga nan kuma kaga babu yadda za a yi yara babu mahaifi, babu mahaifiya, garin da ba su da dangi kuma a bar su a can. Malik ta thumma alfa nafsahu yunqal.
Sai yaron kuma ya wayi sai yaron ya wayi gari ya samu kanshi a wani da an ɗauke shi daga Madina an kai shi ƙasar Egypt. Yanzu kuma gashi an wayi gari alfa nafsahu yunqalu marratan ukhra, an sake ɗauko shi kuma a wani karan daban min Misra da ƙasar Egypt ila Madina, zuwa garin Madina again. Dan baban shi da aka harame mulki yanzu bai da mulkin ai. Da haka su sun zama ordinary mutane tunda baban su da ake gani shine matsala yanzu an kawar da shi. Da haka aka sake ɗauko su daga ƙasar Misra aka kawo su garin Madina ba da anistaula alaiha ansaru Muawiya. A lokacin kuma garin Madina mutanen Muawiya ibn Abi Sufyan sun zanto su ne masu jagorancin garin Madina. An gane? Wa qad asbaha yatiman latiman. Ma ya ce a lokacin wannan yaron ya wayi gari ya zanto marayan da babu mama babu baba. Haddatha al-Qasim nafsuhu an rihlati al-azabi hadhihi wa ma talaha faqala. Malice da kanshi shi al-Qasim ba mu labarin irin wannan bulaguran da aka yi da shi mai matuƙar wahala daga Madina zuwa Masar, daga Masar zuwa Madina, yaro kankani. Malice da kanshi ya ba mu labari irin wannan wahalar da ya sha na tafiye-tafiye. Ka kaddara a ce yanzu, a yanzu ma a sa ka a mota daga nan ka zauna a mota har zuwa Lagos. Idan baka taba zuwa Lagos bai kai tsammanin kamar za a bar duniya da kai. Zama ka iya ishe ka dan mazaunan kai sun yi tsami. Haka ne? To kaddara a ce a mota za a ja ka daga wajen da ya kai daga nan zuwa Lagos, a ƙara nausawa da kai daga Lagos zuwa wani wajen da kuma ya kai daga Maiduguri zuwa Lagos. Amma mota da AC da kuma ya zaka ji? To ko a jirgi ne sai ka gaji. A wancan lokacin tafiya ce ta kafa ake yi. A kana da gata shi a ɗora ka akan raƙumi ko akan doki ko akan jaki ko akan alfadari. A matsayin shi na yaro da bai wuce shekara 4, 5, 6 ba, ai ka san bai taɓa manta da wannan azabar da ya sha ba. Kai mu ƴan Maiduguri ma zama ba da misali. Duk wanda ya hijira a nan yana cikin memorinsa da bai taɓa mantawa ba. Duk wanda ya hijira. Lokacin da za mu yi hijira a bayan tirela, wallahi na tafi da maturu. Wata bayar Allah a Umar shi aka ciro ta da jininta, wallahi da jini, ta riƙe jinin haka a hannu, kanula a hannunta. Likitocin duk sun gudu. To ta rataya shi a jikin bodin tirela. Lokacin da muke daga nan har muka bar bakin gari, wallahi lafiyar surutu take ba da labari. Ina suwanci ai kaza ai kaza ai kaza, da tabbatar da mun fita a dead zone, red line, mun wuce auno, mun shiga wajen su Baishek, ban da lafiya. Sai kuma daga ta ƙara lango mana a mota, tace ki tashi ki zauna mai kyau bira Allah, ba wanda zai taimake ki a wannan tafiyar. Yanzu wannan tafiyar mutum zai manta da ita? Na? Sosai ma. Lamma qutila abi, yake cewa lamma qutila abi bi Misra, ya ce lokacin da aka kashe babana a ƙasar Masar, ja ammi Abdurrahman bin Abubakar Siddiq, baffansa Abdurrahman dan wannan na Aisha dan Abubakar Siddiq ya zo ya same su a ƙasar Masar. Fahtamalani ana wa ukhti saghira, sai ya ɗauko ni da ni da ƙanwata ƙarama, wa madha bina il Madina, ya ɗauko mu daga ƙasar Masar, bai tsaya da mu ko ina ba sai garin Madina. Fama in balagna hatta ba'athat ilaina ammati Aisha radiyallahu anha, ya ce Abdurrahman yana zuwa da mu garin Madina, ba a jima ba kawai sai gwaggon mu Nana Aisha radiyallahu anha sai ta aiko cewa tana so a ɗauko mu daga gidan shi a kawo mu gidanta. Fahamalatna min manzil ammi ila baitiha, sai ta ɗauko mu daga gidan baffanmu zuwa gidanta ita kuma gwaggon mu. Wa rabbatna fi hijriha, sai ta rene mu a wannan gidan nata. Za mu ji gaba kaɗan yanzu ba daɗewa ba. Waye je ɗauko sa a ƙasar Masar ya kasu Madina? Waye? Abdurrahman ba? Ko ba gane maganan ba ne? Waye je ɗauko su? Abdurrahman. Amma da ya zo ya su garin Madina, waye ta karɓe su? Ashe wannan abin da Nana Aisha ta yi na yayi tattaki daga garin Madina ya je ƙasar Masar ya ɗebo ƴaƴan ɗan uwansa, haka ne ba? Ita ma kuma ƴaƴan ɗan uwanta ne.
Da ya kawo su, yana kawo su, tace a ba su ta karɓa, ashe abin ya bata mishi rai. An gane karatun? Fama ra'aitu walidatan qattun wala walidan akthara minha birran. Yace ban taba ganin a rayuwata, inji shi Alqasim, ban taba ganin mahaifiya ba, ban taba ganin mahaifi ba a rayuwata wanda yake da nagarta ma 'ya'yansa irin nagartar da na gana na Aisha ta yi mana. Ita ta zanto mana mahaifi, ita zanto mana mahaifiya, duk role na mahaifi ita taka mana, role na mahaifiya ita taka mana. Da haka sai aka wayi gari ba ma jin mun rasa mahaifi, ba ma jin mun rasa mahaifiya, amma ba uwa ba uba. Wala aufara shafaqa. Yace ban taba ganin mutumin da yayi dacen iyaye masu tausayi, uwa da uba, irin yadda gana na Aisha tana tausayin mu matuƙa da gaske ba. Da haka tausayin da take nuna mana ni da kanwata ya fi na mai mama, ya fi na mai baba ma yawa. Dan shi mai mama mai baba yana rasa ma wani abun, amma ni mu ba ma rasa komai. Kanat tut'imuna biyadaiha. Idan za mu ci abinci muna yara, da hannunta mai albarka, hannun da ya taba jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za ta dinga ɗaukan abinci tana ba mu a bakinta, a bakinmu. Za ta ɗauki abinci ta ba mu a bakinmu, ta ɗauki abinci ta ba mu a bakinmu, har sai mun ƙoshi gaba ɗaya, ta bani ta ba wa ƙanwata, ta bani ta ba wa ƙanwata. Wala ta'kul ma'ana, ba ta ci tare da mu kenan, irin yadda uwa take. Ka san uwa tana ba wa yaro, ita ma tana ci ba? Ita saboda tausayinta a gare ba ta ma ci tana ba mu, ba ta iyawa. Za ta bari ta dinga ba mu sai ta tabbatar mun ƙoshi gaba ɗaya. Fa idza baqiya min ta'amina shay'un akalatu. Idan muka ci abinci, abin da ya rage a faranti ta ga mun ƙoshi, to sai ta ci guntun abin da ya rage namu. Ka yadda? Wa kanat tahanu alaina hunwal murdi'at. Malai ce tana nuna mana tausayi irin tausayin da uwa mai shayarwa ke nuna wa ɗanta alal fatim, ga yaron take shayarwa. Fatagsilu ajsadana, idan mun gama cin abinci ta babba mu a baki, dan miya ne, dan tuwo ne, ya bata mana kaya, ya bata mana jiki, sai ta tayar da mu ta ɗebo ruwa ta wanke mana baki, ta wanke mana cikin mu gaba ɗaya. Wa tumshidu shu'urana, sannan kuma da sa kum ta taje mana gashin mu. Da haka muna gama cin tuwo za ta wanke mana jikin mu, sannan ta sa mana kum ta taje mana gashin mu. Wa tulbisuna al-abyad an-nasih min ath-thiyab. Sannan malai ce da za ta sa mana kaya, sai ta samu kayan da yafi kowane kaya fari sal sai ta sa mana. Annasi shine al-khalis, fari da babu wani sirkin wani kala a jikin shi, fiyo fari sai ta sa mana. Duk matar da duk kayayenta fari, aka san ba kazama bace. Kuma wani irin kula ake ba wa wayannan yaran, kai ka san ba kulan wasa ba ne. Malai yake cewa wa kanat la tafta'u tahudduna ala alkhair. Kullun na Aisha abin da take kwadaitar da mu shine mu dinga aikata alkhairai. In kun ga mutum ku gaishe da babba, ku ga kaya a hannun shi ku karɓa, in kuna da abu ku ba wa wani. Kullun tana umartar mu da alkhairai. Wa tumarrisuna bi fi'lihi, kuma tana horas da mu da mu zamanto masu aikata alkhairai a rayuwar mu kullun. Wa tanhana anil shar, kuma tana hana mu sharri. Wa ta'miluna ala tarkihi, kuma takan hana mu, takan kwadaitar da mu da mu bar sharri. Wato ka riƙe wani abu, duk lokacin da kawa mutum alkhairi, in dai mai karamci ne, ko wata ran ka saba masa, ba zai manta da alkhairin da ka masa ba, in dai shi dan halak ne. Kuma mace ni? Professor Mansur Sokoto ya ba da wani labari a cikin littafinsa na abin nan, Abokin Fira. Yace an taɓa yin wani malamin psychology da yake koyar da yara a makaranta. Ran haɗe da malamin ya shigo aji, sai ya ce wa yaran, "Yau ba za mu yi class ba." Wato wani sani so mu gane labarin, akwai darasi a cikinsa. "Yau ba za mu yi class ba, zan muku wata tambaya ce ku bani amsa, amma shi ma is part of learning." Sai suka ce, "To malam, kamar tambaya." Sai ya ce, "Waye zai gaya mun mutumin da ya fi masa muhimmanci a rayuwarsa?"
Mutanen da suka fi masa muhimmanci a rayuwarsa kamar mutum 10. Sai wata yarinya ta daga hannu ta ce, malam gani. Sai to zo ki zana mana mutum 10 da suka fi miki kowa muhimmanci a rayuwarki, ba ki taɓa manta da su ba. Sai da zana mutum 10: babanta, mamarta, mijinta, ɗanta da sauran ƴan uwanta. Kuma ga an samu mutum huɗu ba, sauran ƴan uwanta mutum shida. Sai ya ce yanzu idan a cikin mutum 10 nan aka ce kwale-kwale za ku hau, amma dolen dole mutum bakwai zai ɗauka, nawa za a yi dropping? Uku ba? Wadawa za ki ajiye? A cikin yan uwanta sai ta duba wadda suke uba ɗaya, da ce zan ajiye wa'yan nan. An cire mutum nawa? Saura nawa? Sai to yanzu idan aka ce ki ƙara cire mutum uku, nawa wa za ki cire? Sai ta cire ƴan uwanta, ta ce zan cire wa'yan nan. Yanzu aka cire mutum nawa? Saura babanta da mamarta da mijinta da ɗanta. Sai aka ce to yanzu a nan idan aka ce mutum ɗaya za ki cire, in ba haka ba kwale-kwale ba zai tafi ba, wa za ki cire? Idan kai ne za ka cire? Mamarka, babanka, matarka, ɗanka. Alfasi ya ce mata zai cire. Ah, ka ji ba? Ita ce fa matar, afuwan, ita ce fa matar da mijinta, so afuwan, da mijinta da ɗanta da mamarta da babanta. Aka cewa za ta cire na ɗaya, za ka cire o ita ta haƙura. Sai ta ce za ta cire ɗanta. Aka ce me yasa? Ta ce saboda ai Allah zai iya ƙara bata wani, amma ana iya samun wani haihuwa, amma ba a canza mama da baba. Ina kai ka. Sai aka ce saura mutum uku, wa za ki cire? Ta tsaya ta kalla da babanta da mamarta da mijinta, ta ce babanta za ta cire. Eh mana. Aka ce yanzu a mutum biyun nan aka ce dole ki ƙara cire mutum ɗaya, wa za ki cire? Sai ta ce mamata za ta cire. ‘Yan aji suka mata ihu, ba ta da hankali, wawuya ce, ba ta da hankali. Ta je ta zauna, sai malamin ya ce duk abin da mutum ya yi a rayuwa, idan ka ga ya saba wa naka, ka tambaye shi dalilinsa. Haka ne? Ne akwai abin da ya sa yayi. Sai aka ce ke ki mana bayanin me yasa da aka zo gaba ƙarshe kika zaɓi mijinki akan iyayenki. Ta ce wato ta gane wani abu ne a lokacin da ta yi zaman aure. Mijinta ne mutumin da ya mata wani alkhairin da ba wanda ya mata wannan alkhairin a rayuwarta sai shi mijin. Aka ce me yasa? Ta ce idan suka samu saɓani da mijinta, idan ta zo gida ta kawo ƙara, babanta ta sai ce ki yi haƙuri ki koma. Shi ta laifi ta kawo ƙara, sai a ce a ta yi haƙuri, ta yi haƙuri ki koma, gidan aure ne wajen zama. Sai ta dawo, wannan mijin ta dawo, tunda an masa laifi kuma an fita, me ya kamata su yi? Kai ba sai ta koma ba, sai ya karɓe ta. Ta je iyayenta sun me? Sun kore ta, amma shi ya me? Ya karɓe ta. Allah ya sa an fahimce ni. Ta ce kuma sai ta gane wani abu cewa iyayenka kullum, ita tana mace, nuna mata suke mijinta ya fi su. Idan ta zo gida ziyara, daga babanta ya zo sai ya ce a'a wance lafiya kika zo gida? Ce a baba lafiya na zo. Ya ce oh to alhamdulillah indai lafiya. Me ake nuna mata? Gidan miji yafi gidansu. Idan yamma ta sai fa ce a tashi ki tafi gida, tashi ki tafi gida. Sai ta gane to fa in fa iyayenta na koranta, wanda yake riƙe ta nan alkhairin sa a gare ta ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sai ta gane ashe miji duk abin da zai hada ka da shi, alkhairin da yake maka bai kamata ka manta da shi a rayuwa ba. Akwai matakin da za a kai iyayenka su nuna maka cewa mijinka ya fi su. Amma iyaye da suka san addini fa, banda na irin na wasu na yanzu, yarinya tana zuwa su su fara cewa tsinan nan me miki? Maganar Allah ne ai. To sai malai yake cewa Nana Aisha, kaga amfanin alkhairi kenan. Duk fadan da mace ta da mijinta za ta dinga tuno shi. Sai Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum. Duk fadan da aka yi an rabu, Allah ya ce kada ku manta da fadan da ta faru a baya a tsakaninku. Nana Aisha take horar da su alkhairi dan ba za su manta da ita ba, take hana su sharri, wannan ma yasa ba za su manta da ita ba. Waqad da'abat ala talqinina ma nutiquhu min kitabillah. Malai ce ta al'adantar da mu Ta sa mana wani abu na tsari a rama, ya zanto mana kaman wata al'ada wajen sa mana wani abu na ayoyin Qur'ani a bakin mu, wani abin da za mu iya. To yanzu zan ba ku ayan nan, daga nan zuwa awa kaza ita za ku ta maimaitawa. Sai ta ba su, za su yi ta karanta, suna tilawa, suna tilawata gwargwado abin da za su iya. Haka ta dinga koyar da su Qur'ani har suka san abin da suka sani na Qur'ani. Sannan wa tarwiyatina ma na'qiluhu min hadithi Rasulillah, haka kuma take ba mu ruwayoyin hadisin manzon Allah gwargwado abin da za mu iya ɗauka. A nan muka haddace hadisan manzon Allah barjak. Wa kanat taziduna birran, takan ƙara koyar da mu nagarta, wa ithafan, da kyauta, fil idain, a lokacin da ake sallar idi karama ko sallar idi babba. Da ce wannan lokaci ne na kyaututtuka, lokaci ne na ziyara, lokaci ne na kaza na kaza, ta koyar da mu ɗabi'u kyawawa. Fa idza kanat ashiyatu Arafa, idan zan to ranan yammacin Arafa, gobe sallar layya, halaqat li sha'ari, Nana Aisha sai ta zaunar da ni, ta ɗauko aska sai ta aske min gashi na, ka ji fa. Wa gasalatni, ta min wanka, ana uktini, da 'yar uwata za ta sa ma a ta mana wanka dan gobe sallah. Fa idza asbahna albasatna aljadid, idan garin Allah ya waye kawai za ta buɗe akwati sai ta ɗauko sabon kaya ta sa min, ta sa wa kanwata. Wa ba'athat bina ila almasjid, sai ta tafi da mu zuwa masallaci, linu'addi salatal eid, dan mu je mu yi sallar idi a masallaci. Fa idza udna minhu, idan muka dawo daga masallaci mu sallar idi babba, jama'atni ana ukti wa dhahat baina aidina, sai ta kira mu da ni da kanwa ta ce ku tsaya, sai ta kamo ragonta na layya ta kwantar a gaban su, sai ta yanka musu layyansu, nata da su tare take musu layya. Kamar da ka san kowane yaro idan za a yi sallar layya, idan aka fito da ragon gidan su wani sai ka ji yara sun ihu ko idan baban su wannan bai da idi da wuri ba, ga hankalin yaran ya tashi, baban mu bai dawo ya ciro mana ragon mu ba har yanzu, kaza kaza, an gane ai. Da haka yara murna ne a ce an ciro ragon su za a yanka. Da haka sa su a gaba za ta yi, sai ta yanka musu ragon su na layya. Wa fi dhati yawmin albasatna thiyaban bidan, malai ce wata rana Nana Aisha ta sanya mana fararen kaya kalkalkal. Thumma ajlasatni ala ihda rukbataiha, sai ta zaunar da ni akan ɗaya daga cikin gwiwoyinta. Wajlasat ukti ala rukbatiha al-ukhra, sai ta zauna ɗaya kanwata akan gwiwarta ɗaya, kenan gwiwarta dama shi Qasim, gwiwarta ta biyu ɗaya ƴar uwarta ta. Wa kanat qadda'at ammi Abdurrahman, a lokacin kuma ta tura a kira baffansu Abdurrahman dan Abubakar Siddiq, dan wannan Aisha. Falamma dakhala alaiha hayyatu, lokacin da ya shigo gida hayyatu, Nana Aisha sai ta gaishe shi tace ina kwana, lafiya, ina gajiya, ba gajiya, a gaisa. Thumma takallamat, sai ta fara magana. Fahamidatillaha azza wa jal, ta gode wa Allah, wa athnat alaihi, ta yaba Allah bima huwa ahlihi, wadda dama Allah sarki ahluhu shine mafi cancantan wanda za a gode wa a yabe shi. Fama ra'aitu mutakalliman qattun min rajulin aw imra'atin qablaha wala ba'daha afsaha minha lisanan, ya ce tunda nake kafin na zuwan nan Aisha da kuma bayan nan Aisha mun bar gidanta har ta rasu, ya ce ban taba ganin wani mutum wanda ya fi ta iya tsara zance ba, wala azaba bayanan, ban taba ganin mutumin da ya fi ta da daɗan magana ba. In za ta magana babu hayaniya, babu ɓacin rai, babu kausa murya, magana ce da daɗa. Ban taɓa ganin wanda ya kai ta iya wannan magana ba. To maqalat, sai ce ai akhi, ya ce ya dan uwana, ka ji fa, ya dan uwana, inni lam azal araka mu'ridan anni, tace tun shekarun baya ban gushe ba ina ganin ka kana mai daddauke min fuska, kana mai kakkaurace min, kana yin baya baya da ni. Munzu akastu hadaini sabiyaini minka, tunda na karɓi wayannan yara ƙananan guda biyu daga hannunka, tabbas kai ka je ka kawo su daga Masar zuwa Madina, haka ne? Da nufin zaka riƙe su, ni kuma sai na karɓe su a hannunka. Wa damamtuhuma ilayya, na jawo su jikina, riƙe su a gidana, kana taɓa ɓata rai. Wa wallahi, tace na rantsi hadda Allah, ma fa'altu dhalika tatawulan alaik, tace wallahi ma fa'altu dhalika tatawulan alaik, Tace ban maka haka, wannan abin da maka ban maka dan bata maka rai ba. Akwai abin da za ka wa mutum ba dan ka bata mishi rai kamar sa ba, sai ya zama tsautsayi shi, sai ran shi ya ɓaci. Tace wallahi ban maka haka dan bata maka rai ba, wala su a zannin bika, kuma sannan ba na maka haka dan ina munana maka zato cewa ba za ka yi riƙe su ba ne. Wala ittihaman laka, ba kuma yana tuhuman ka bit taqsiri fi haqqihima, cewa ba za ka sauke haƙƙin su yadda ya kamata ba, ba wannan ba ne wallahi. Walakinnaka rajulun dhu nisa, tace sai dai kai mutum da kake da mata da yawa, kana da mata huɗu. Ai idan akwai abin da yake faruwa a gidan kishiyoyi, ai ba wanda ya kamata ya fi sani sama da Nana Aisha. Dukkan mutum a duniya bai isa ya wuce mata huɗu ba, ita mata nawa suna da su? Tara. Wa huma sabiyani saghirani la yaqumani bi amri nafsaihima. Tace matsalar shine kaga kana da mata da yawa kuma suna gida tare, wayannan yaran ƙanana ne, ba za su iya kula da kawunan su ba. Akwai buƙatar sai an musu wanka, akwai buƙatar a ba su abinci a baki, akwai buƙatar a wanke musu bayan gari, akwai buƙatar a musu wanki, akwai buƙatar a share musu hanci, akwai buƙatar abu ne yaro ƙanana, yaro ƙarami kowa ya sani. Ba za su iya wa kansu ba saboda ƙanƙantar su. Fakashitu, sai na ji tsoron an yara nisa'uka, matanka su ga minhuma daga su wa'annan yaran ma ya taqaddarnahu, abin da za su dinga kyamarsa. Duk mace idan ba ta haifi yaro ba, wani abin da zai fita a jikinsu zaka samu tana kyamar wannan abin, amma na ɗanta ne ba ta kyama. Yaron wani ya gama bayan gari, wance zo ki wanke ɗanki ya gama bayan gari. Idan ɗanta ne ta wanke masa bayan gari, bari ta ga ta damu wajen sa sabulu, amma ɗan wani ne ita nemo leda, nata za ta sa hannu ta wanke mai bayan gari, amma ɗan wani sai ta sa leda. Haka ne? Dan ba ɗanta ba ne. To shi yasa ya ce ina gudun kada suke kyamar abin da yake fita a jikin yaron tunda ba yayansu ba ne. Fala yatibna bihima nafsan, sai ya zama to matanka ba sa jin daɗin irin abin da yake fita a jikin yaran, suna kallo na majina da yawu da kaza da kaza, ba su ji daɗi ba. Wajattu, ni kuma sai na ga anni ahaqqu minhunna bil qiyami ala amrihi ma min hadhihi fi hadhihi hal. Yace sai na ga a wannan yanayin da yaran suke ciki, masu ƙananan shekaru, yara shekara 3, shekara 4, ni na fi cancanta in riƙe su, duk ƙazantar da suke ciki, duk halin da suke ciki, ni ba zan kyamace su ba. Shine abin da Allah yake cewa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Dan uwanka idan ya haifu, kai aka haifa wa ɗa. Idan kana da ƙani ya riga ka aure ya haifu, ɗan ƙaninka ɗanka ne, zaka ciyar da shi idan baban baya nan, zaka tufatar da shi, zaka masa makaranta, zaka mishi magani, duk abin da ka san zaka wa ɗan cikin ka haka zaka wa ɗan ɗan uwanka, wannan wajibi ne a kanka. Nana Aisha abin nan ƴaƴan ɗan uwanta ne ai, da haka dole ta musu. Shi yasa nake cewa ni ba zan kyamaci komai nasu ba, kamar ƴaƴana suke. Wa hahu ma al'ana qad shabba, ya to ga sunan da yanzu kaga sun ɗan tasa, sun ɗan girma, za su wa kansu wanki, za su wanki wa kansu bayan gari, za su kula daga jikinsu, za su wa kansu komai, ba sa buƙatan a musu komai. Wa asbaha qadiraini alal qiyami bi amri nafsayhima. Tace yanzu kuma gashi yaran nan sun kai matakin da da kansu da kansu suna da ikon su wa kansu komai, ba wanda zai sa musu hannu a rayuwa. Fa khudhuma, ka ɗauke su, wa dummahuma ilaika, ka je ka riƙe su a gidanka tare da iyalinka, tunda dai na bana tsammanin zaka samu matsala da matanka akan su, da su riga sun yi girman da ba su bukatan wani abu da mashata musu. Fa akadna ammi, Qasim yake cewa sai baffan mu Abdurrahman ya ɗauke mu, wa dammana ila baiti, daga ne ya ɗauke mu bai tsaya da mu ko ina ba sai gidansa. Malik yake cewa bai da anal gulam al bakriya zalla mu'allaq alqalbi. Malik ce kuma kar ka manta shi wannan yaron Alqasim bin Muhammad a wannan lokacin bai gushe ba, ransa yana ɗamfare da gidan Nana Aisha radiyallahu anha, bi baiti ammatihi Ummul mu'minin radiyallahu alaiha. Da haka ransa yana ɗamfare da gidan Nana Aisha. Fa ala ardi baitiha almudakhamati bi tubin nubuwati daraja.
Malai ce saboda ya tashi ne a gidan ta wadda wannan gidan cike yake da ƙanshin turaren jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya mutum zai tashi a gidan Annabi a mai da shi wani gida ya dinga jin gidan Annabi da ɗaya gidan daidai ne, ko yana jin zaman nutsuwa a ransa da jikinsa ya ji ɗaya ne? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa fi aknafi sahibatihi tarabba wa tara'ra'a. Malai ce kuma a farfajiyar gidan sahabiyar manzon Allah, matarsa wadda manzon Allah ya fi ƙauna, ya girma ya tarbiyyantu. Wa min hananiha almutadaffiqu nahala wa tawa. Malice kuma daga tausayinta mai bugowa ya sha ya ƙoshi. Kenan ya samu tausayi daga wajenta mai yawa, ya sha tausayi har ya ƙoshi. Bari mu baka wani misali da za ka fi gane wannan abu sosai. Idan yaro baban shi ya mutu, sai ake ce mishi Allah sarki maraya ne, maraya ne, maraya ne, maraya ne. Kun kula? Sai kakarsa, baban mamar babansa, shi marayan gidan gane sana, mahaifiyar baban marayan sai ta ɗauki shi jikanta wadda baban shi ya rasu. In yaron ya girma, idan ba Allah ba ne ya tsare, ba inda zai iya zama sai hannun wannan kakar shi. Saboda abu na farko jika ne, za ta so shi san kamar ɗan cikinta. Abu na biyu kuma maraya ne, ka taɓa shi ka taro mashi da ita. Sai ka ga abin nan, ita kakar tana faɗa da ‘'ya'yanta da ta haifa a cikinta da su taɓa wannan jikan nata. Da haka yaron duk inda za a kai shi ya je rayu, in ba gidan wannan tsohuwar ya dawo ba, zai ji kawai shi bai gane wa lissafin ba. Haka ne? Za ka samu tsohuwa mai shekara 60, 55, 60 tana wanke wa saurayi da ya balaga kayan, ana ce jika na ne, ɗan jika na ne, Allah baban shi ya rasu, maraya ne, sai ta wanke kayan shi ta shanya masa. Gata ko shagwabantarwa? To yanzu wannan bawan Allah sai aka ce kuma hannun yayarsa da babansu ɗaya, za ta buƙatu wanki? Yanzu kaman kai sai a samu kakar tana ma wanki. Allah za ta masa wanki? Ba za ta mai wanki ba. Da haka sai na ganin shi an zo wani gida ko ana ba shi wahala, ko ba za a masa fada ba shi. Allah ya sa muna ganewa. To shi yasa duk gidan da aka kyautata maka ba za ka taɓa manta da kyautata da aka maka ba. Maliki cewa fasara yuwazzi'u waqtahu baina baitiha wa baiti ammihi. To a zama dai sun koma gidan Abdurrahman, amma zuciyarsa da jikin shi ya saba da gidan Nana Aisha. Da haka sai aka wayi gari lokutansa gaba ɗaya ya raba su gida biyu. Wani lokacin yana gidan Abdurrahman, wani lokaci yana gidan Nana Aisha. Kawai sai zanto in ya ga dama ya zauna a nan, in ya ga dama ya zauna a can, in ya ga dama ya kwana a nan, in ya ga dama ya kwana a can. Saboda ya fi sabo da nan, amma a zama official yana hannun Abdurrahman, amma a ransa kuma yana gidan Nana Aisha. Da haka ya fi sakewa a nan saboda a nan ya girma kuma ya rayu, gida ne gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan mai tambaya na cewa malam ina tambaya, shi riga mara hannu za ta